Sai dai a bashi gaba ɗaya, in ba haka ko kuma a biya shi a lahira. Suka ce to shi kenan, ba komai a lahira a biya nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai, ina tsammanin wataƙila ya istikhara, ya ba Allah zaɓi. Waɗannan wataƙila ba mutane ba ne, yin sarakuta da su babu alheri. Mutum ba jin tsoron Allah, bai san Allah ba, in aka yi sarakuta da shi zai ta jansa a raɓa, kuma ‘yar ta masa gashin kuma a goyi da bayanta. Amma sai Allah ya raba shi tun wuri. To da Allah ya sa shawara ya yi, ba zai wannan ba. Da duk mutumin da haka ta faru ya ce lissafa abinka a biya ka, to fa ba zai ji komai ba. Da sai ce duk abin da na tattara na yi, ku je na bar muku, ba na buƙata, ita nake so, kuma ba zan daina ƙaunarta ba, kuma ba zan suna bai cuce ta ba, amma ku je na bar muku, don ni a guri na wannan abun ba komai ba ne. Tun Allah da zai zama shine sirikinsu ba wancan da ya aure ta ba. Amma ya ce a biya ni, ai ya faɗi. Me za su ji a ransa? Amma da ya ce a barwa Allah, sun ce ma an yarda da haka. Amma da bar musu ya ce baya buƙatar komai, su tafi. Allah ya masa buɗi, ya bashi wata, ya kuma bashi abin da zai to da ya fi masa. Sai Allah ya masa musaya, kuma sai roƙi Allah ya gyara halayensu su daina irin wannan abin da suka yi. Shi kuma wanda ya zo yi masa wannan ya saba wa Allah, to kai ya kullace shi, ya roƙi Allah subhanahu wataala ya masa afuwa, kuma kai ya jarrabe shi da zuri'a wacce za ta zame masa bala'i. Domin in ba haka ba, zuri'ar da zai haifa sai ta zame masa alaƙaƙai, domin ya saba wa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. To shi ya kamata ya afuwa, domin Allah afuwu ne hibbul afuwa. Saboda haka yi afuwa, sai ma sai Allah yi masa afuwa. Ni abin da nake faɗa kenan. Ya riga ya faɗi da ya riga ce musu biya shi, suka ce sai dai a lahira. Ni ina ba shi shawara a yanzu ma ba sai ya gaya musu ba, yi wa Allah hidima ce saboda kai Ubangiji na yafe musu, ina roƙon nima ka yafe min. Shi kenan ya ƙyale haka, kuma kai man musaya. In yi istirja'i, Allah zai masa musayar mace, yi masa musayar surukai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Amin.
Malam, wannan kuma ya ce wani ibtila'i ne ya same shi, da ɗakinsa ta siyi maganin ƙwari sai ta ajiye a saman silin, shi kuma da daddare ya zo ɗaukan wani abu sai ya faɗo da wannan maganin ƙasa.
Amin. Sallallahu.
Da gari ya waye, ƴarsa ƙarama shekara 4 da kuma yaro ƙarami mai rarrafe, sai ƙaramar ta ɗauka ta sha. To amma ba ta riga ta shanye ba, sai ta fito ta zubar da shi. Shi kuma ɗan ƙaramin sai ɗauka ya sha. Suka tafi asibiti, ita dai mai ɗan ƙwayan ta rayu, amma shi ƙaramin ya mutu. To abin ya dame shi yanzu ya rasa ya zai yi. To shin yana da wani abu ne a hukuncin shari'a?
To ai shi da matan ne gaba ɗaya ai. Ita tana da hannu da ta ajiye, shi na da hannu da ya jeho da shi. Yana da hannu. Ita rayuwa kullum tana buƙatar faɗaka. Faɗaka. Da iso wataƙila lokacin da ya ɗago kayan wani abin ya faɗo ya ƙi dubawa. Wannan matsalarsa take. To muna da wannan. Shi yasa ni a rayuwata da na ji yaro ya ce eh, sai ce maza ku je ku duba. Wancan a kwarbi da shi, a'a ku je ku duba. Wataƙila wani bala'i ya shiga ba zai iya fita ba, kai ka fidda shi. In ka ƙi duba kai ya ko kai ɗauki abin baris, to za ka zo kai da na sani. Domin lokacin da ka zo ka tar da shi ya mutu, ba abin da za ka yi. Ko ta yayarmu lokacin da aka yi yaƙin basasa, tana wani gari a cikin arewacin Najeriya, amma garin ana kiwon aladu. Wata abu ya zamansa a gida sai ta haihu. Ta je tana wankin kayan jego, sai yaro ya dinga tsala kuka, ta dake ni ba zan kula ka ba sai na gama wanki na.
Sai ta ji shiru ya daina, ta ce da na kula yaron nan da yanzu ban gama ba. Tana zuwa sai ta ralla alade ya cinye rabin yaron. Ko ta ɗora hannu waƙa tana wannan. Shi yasa ba a yi wannan kuskure yi a wajen barinsa ifado a wannan. To ne yanzu ba zan iya ba da wata fatawa a kai ba, da alƙali ne to shine zai bincike akan wannan, ya fitar da irin ɓangaren da rawar da matar ta yi a wajen sa maganin a gurin, da kuma shi rawar da ya taka wajen wannan, sai a duba a gani kowanne me ya kamata a ɗora masa na diyar da zai biya. Wannan shari'a ce za ta yi musu wannan domin suna da hannu wajen kashe.